Amma yanzu yana wuta. Manzo Allah kawai sai kai ka aljanna. Manzo Allah kawai sai kai ka aljanna. Son manzo Allah ya kai ka aljanna, son sa kawai. Don son manzo Allah na ina ga muku Abu Talib yana son manzo Allah. A kansa ne ma ki bayarwa a kashe shi saboda son da yake yi, aka sa masa takunkumi. Aka kisa aka sayar musu shekara wajen 3. Ba a sayayya da su a Makka. Saboda son da yake manzon Allah. Ko tafiya daidai shi da yake tafi. Amma yanzu yana wuta. Kada a yaudare ku dan mutum yana waƙa ko yana wani yana ce yana son manzon Allah. A son manzon Allah sai yanga shin aikinka ya dace da manzon Allah? Shiganka ya dace da manzon Allah? Maganganunka irin na manzon Allah ne? To in kai haka ka so manzon Allah to shikenan wajabat. Wajabat. Aikinka irin na manzon Allah, maganganunka irin na manzon Allah, shiganka irin na manzon Allah.
الرجيم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وشفيئنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba ya ikwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Irin waɗannan kilif ɗin ya kamata idan mun kalle su mu yi karin bayani a kansu. Lallai son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kaɗai a cikin zuciya ba zai baka aljanna ba, amma kuma son da kai a zuciya, wannan zuciyan ba za ta tabbata cikin wahala a cikin wutan jahannama saboda tana son wato abin fiyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lallai son Annabi shine aiki da abun da ya faɗa, yadda da abun da wato ainihin ya baka labari a kai, ya kasance kana mu'amala da mutane yadda Annabi ke mu'amala, ya kasance kana tafiya yadda Annabi ke tafiya, kana zama yadda yake zama, kana cin abinci yadda yake cin abinci, kana ibada yadda Annabi ke ibada, to kana haƙuri yadda yake haƙuri, kana mu'amala da kowa yadda yake mu'amala da musulmai mu'minai da musulmi wanda ba mu'minai ba, da yadda yake mu'amala da munafukai, da yadda yake mu'amala da kafurai da kiristoci da Yahudawa, dukka iya wannan, kuma sa'annan a samu sonsa a cikin ranka. To amma wannan kalmar da dotto yake cewa son Annabi ba zai baka aljanna ba, ko kada a yaudare ka da son Annabi. A son Annabi zai taimake ka kuma dai baka wato damar kusantar Annabi, kamar yadda malamai suka yi bayani. Musamman mu duba malami na farko shine Ibnu Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari yake cewa lallai son Annabi ƙarƙashin hadisin nan la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, yake cewa lallai son Annabi Muhammad da son sahabbai ko da son wato son Annabi da sahabbai wato zai baka damar kusantan su a ran tashin alkiyama ko da aikinka bai kai irin nasu ba. Ka kenan soyayya ta ma amfani ko in kana son su lallai zaka kamanta menene aiki da abunda suka zo da shi ko suka faɗa. To wannan son su da kwatanta aiki da kai ɗin nan dai baka damar kusantan su ko da aikinka bai kai nasu ba. Ka kenan soyayyar ta ma amfani. Soyayyar ta ma amfani. Idan ka duba Imamu Ali Tabi cikin littafinsa Miskati al-Masabihi ya ce ƙaunar Annabi wajibi ne ga dukkan musulmi, ka kaunaci Annabi cikin zuciyarka, wannan wajibi ne. Wannan ƙaunar Annabi cikin zuciya wajibi ne. Wajibi ne ka kaunaci Annabi cikin zuciyarka kuma ka so Annabi cikin zuciyarka, in ji wannan malami. Malami na uku shine Imamun Nawawi, yake cewa wajibi ne ka so Annabi, ka so sahabbansa, ka so ahlul baitinsa, kuma ka ainihin kaunace su. Yanzu idan an ce so, ai idan mutum yana son mutum yakan masa biyayya akan abun da yake so. Yanzu idan kana son mace, ai kana mata wato kana ƙoƙarin gurin bin irin ka'idodi da take so ka bi. Idan mace tana son miji, tana bin ka'idodin mijinta da hanyar da mijinta yake so ta bi. Ka kenan idan ba ta son ci ba, za ta bijire miji. To son Annabi na da amfani. Son Annabi na da matuƙar amfani a cikin rayuwarka. Ka kaunaci Annabi cikin rayuwarka, kada ka yadda da wasu fatawan wasu ta.
Sun riga da sun tafi, an ce kada mu dinga wannan ɗin su sai, amma na dai kada ku yadda da irin fahimtar su saboda cutarwa ne. Wallahi son ka so annabi wajibi ne, ƙaunar annabi wajibi ne, saboda son annabi dai amfane ka a tashin alkiyama. In ka duba Sheikh Abdul Haq Al-Hashim cikin Sharhul Bukhari yake cewa lallai son annabi da sahabbai da salihan mutane wannan wajibi ne ga dukkan mutum da ke kan tafarkinsu. Ka je ka duba, ya yi bayani nan shi ma a ƙarƙashin wannan hadisi na Sayyidina Umar bin Khattab, inda yake cewa ya Rasulullah, li anta hubba ilaihi min kulli shay'in illa li nafsi. Sai daga shafa qala annabi sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi bi yadi hatta akuna habba ilayka min nafsika. Ƙarƙashin wannan hadisin ce ma ya sharhi yake cewa lallai son annabi wajibi ne, ƙaunar annabi wajibi ne, wajibi ne ko musulmi ya so annabi. Son annabi wajibi ne ga dukkan musulmi, ka kaunaci annabi kuma kasance da masu son annabi, saboda shi ma zai taimake ka wallahi. Son wanda yake son annabi ma shi ma zai taimake ka. Ka gace ka so annabi, ka so sahabbai, ka so salihan mutane, wannan dai baka damar me kusantansu ko da aikinka bai kai nasu ba. Me ya amfane ka shine son su ya amfane ka, ya kai ka kusa da su ko da iliminka bai kai nasu ba. Yanzu misali ba ga mu nan ba, malaminmu sun mana nisa sosai a ilimi, amma son annabi da son Shehu Tijjani da son su da muke yi, sai mu samu damar kusantansu. Iliminmu dai bai kai nasun ba, aikinmu bai kai nasun ba, baiwanmu bai kai nasun ba, fahimtarmu bai kai nasu ba, amma saboda soyayyar annabi sai mu kusance su, mu yi mu'amala da su, mu yi hannu da hannu da su, mu yi hoto da su, mu zauna a falo ɗaya, mu zauna a kujera ɗaya, mu sha ruwa a kofi ɗaya, mu ci abinci a filet ɗaya, mu tashi muna salamun alaikum, salamun alaikum, zancen ɗan aljanna. Me ya kawo wannan? Shine son annabi ya ba mu daman shigar har cikin gidajensu. Wallahi kana tunani ba don son annabi da ya haɗa mu ba hakan dai kasance. Yanzu duba cikin manyan malamai makiya wanda suke yaƙi da matsayin annabi, akwai wanda zai samu daman kusantar malamai mu kamar haka? Babu wallahi. Ko da ka zo ba za ku kusance su ba, za su yadda ma su raƙu da kai ba, saboda za su kaman ka zo shutar da su ne. Amma idan suka san ka tun asalin fa kai masoyin annabi ne, da su me kusance ka su yi mu'amala da kai. To haka idan ka so annabi, ka so sahabbai, ka so ahlul baiti, da ka samu daman kusantan su a ran tashin alkiyama, ko da aikinka da imaninka bai kai nasu ba. Son annabi wajibi ne. Ku ji ayan Qur'ani da mu kawo guda ɗaya insha Allah da bi sai mu rufe haka. Allah ke cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa aswajukum wa ashiratukum wa amwali iktaraktumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakina tarbaha ahabba ilaykum minallahi war rasulihi wajahidu fi sabilillahi fatarabsu hatta ya'ti Allahi bi amri wallahu la yahdi qaumal fasiqin. Allah ke cewa da za ku so iyayenku, ku so ƴaƴanku, ku so danginku, ko ku so ɗan uwanku, ku so danginku, ko ku so dukiyarku, ku so wato ku so gidajenku da suke kwana a ciki saboda jin daɗinku, ku so kasuwancinku, ku ji tsoron lalacewan kasuwancinku, ko ya ce ku fi son waɗannan abubuwan gaba ɗayansu akan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ki yin jihadi fi sabilillahi. Allah ce to ku jira wato al'amarinsa, ku jira al'amarin Allah. Wallahu la yahdi qaumal fasikin. Lalle Allah baya shiryar da fasikai. Duk mutum da ya so babansa fiye da annabi, ya so ƴaƴansa fiye da annabi, Ya so wato ainihin dukiyarsa ko gidarsa ko wani abunsa fiye da annabi, to yana cikin fasikai. Duk mutum da ya fifita wani abu akan soyayyan annabi, wallahi yana cikin fasikai, kuma sakamakon sautan jahannama. Wannan ita ce ka'ida. Son annabi wajibi ne, ƙaunar annabi wajibi ne, son annabi na da fa'ida. Je ka dubi waɗannan malamai da muka jero maka guda huɗu, Imamu Ali Tibi da Ibn Hajar al-Asqalani da Imamu Nawawi da Sheikh Abdul Haq al-Hashim. Ka je ka duba bayanai da suka yi akan ƙarƙashin waɗannan hadisai ɗin, ka duba me suka ce, me suka ɗaura musulmai akan son annabi. Eh, ka je ka duba wannan ka gane, saboda kar ka dinga biyan waɗancan fa, da su ɓadda kai su kai ka su baro ka. Son annabi wajibi ne, ƙaunar annabi dai amfane ka, dai baka damar kusantan annabi ko da imaninka da aikinka bai kai nasu ba. Da ka samu daman kusantar su albarkacin soyayya. Ashe soyayya tana da amfani, so na da amfani. Ka so abu kawai yakan baka daman kusantan abu. To wallahi tallahi mu so annabi, kada mu ɗauki fahimtar jaki. Jaki ta kaushe tana karɓar sakamakonta, kada ku kuma ku ɗauki fahimtar jaki, kuma ku je ku samu sakamakon jaki. Wallahi ku kiyaye. Wannan shine saƙon mu zuwa ga masoya annabi. Mu kara riƙe annabi, mu kara kusanto da masoya annabi, mu kara son ahlul baiti, mu kara son sahabbai, kai salihi muminin mutum ma mu so shi. Wannan dai ba mu damar me kusantar su a ran tashin alkiyama, da mu ci albarkacin su, albarkacin soyayya kuma da mu ci. Allah ka bar mu cikin soyayyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa shafi'ina wa habibina wa maulana wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillahi alladhi faddala bani Adam bil ilmi wal a'mali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka rubuta a title, bayani akan haɗuwar idi da juma'a ko haɗuwar juma'a da idi, bayani akan sa muke son mu yi, kamar yadda kuma wasu suka tambaye mu akan insha Allahu rabbi muke so mu yi wannan bayani. Wanda bayani ne an juma ana yin ta, malamai sun juma suna bayani akan wannan. Wannan ya kamata a ce an wuce wannan fanni. Yanzu irin haɗuwar idi da juma'a ya kamata a ce a Najeriya an wuce wannan guri. Batun maganar matsala tambaya akan maulidi, ya kamata a ce a Najeriya yanzu an wuce wannan babi. Ya kamata a ce an wuce wannan babi. Abu ne kullum ana ba da fatawa a kansa, kullum ana ta ba da fatawa, ana nanatawa, ana bayarwa, ana nanatawa, ana baka hujja da dalilai. Faman sha'a falyumin, faman sha'a falyakfur. Shikenan, in ga dama kai imani, in ga dama kai imani, shine kawai. Ba wai an ce idan baka yi sallan idi ba za ka yi juma'a, ba za ka yi azhar ba fa. Idan mutum ya ce maka in ka yi sallan idi ba juma'a ba azhar, to wannan shine da ku yi fito na fito da shi. Amma idan mutum ya ce ma kar ka yi sallan idi amma ka yi azhar, wannan ba wani abun da za ku siya kuna musu ba ne. To amma mu fahimta, mu fahimta tukunna, mu ji da kyau. Ku tuna baya, tuna baya nan da akwai ƙarancin juma'o'i fa. Da ka samu kauye wajen guda 10, juma'ansu guda ɗaya ne. Da baya da yawan juma'o'i kamar yanzu. To lokacin da annabi ya ba da wancan fatawan cewa wanda ya so ya siya ya yi sallan juma'a, wanda ya so ya tafi ya je sallan azhar, ai da akwai ƙarancin juma'o'i ne. An yi sallan idi ƙarfe 9 ake yi zuwa 10. Idan sun ce za su koma kauyukansu su sake dawowa kuma saboda idi, saboda juma'a, kaga kamar abun dai dan wannan din su kadan. Sai annabi ce to wanda ya so ya zauna a wannan guri har lokacin juma'a, wanda kuma ya so ya koma an sassauta masa, amma fa dai azhar.
Wannan ita ce fahimta, amma a zamaninmu na yanzu babu yadda da a yi mutum ya ce wai shi ba zai yi juma'a ba wannan saboda idi, saboda babu yadda da a yi sunna ya kawar da farilla, ba zai yi ba. Ita juma'a umarni ne na Allah, sura sukutun Allah ya saukar akan juma'a. Akan juma'a sura sukutun Allah ya saukar, babu yadda da a yi fahimta mai sunna ya ainihin mai kawar da ainihin menene ainihin farilla, wannan ba zai yi ba. Idan ka duba hadisin nan na Zaidu bin Arqam, hadisin Zaidu bin Arqam yake cewa qala sallallahu alaihi wa sallam al-idaini summa rakasa fil jum'ati fa qala man sha'a salli falyusalli. Annabi yake Zaidu yake cewa, ka duba hadisi na cikin Ibn Majah hadisi na 1310, ka duba Abu Dawud hadisi na 1070 daidai. Hadisin Zaidu bin Arqam yake cewa annabi ya ce idi ta rungunta ma wasu mutanen kauye kenan fa menene juma'a, amma me faƙar sha wanda ya so ya zauna da shi a yi sallan me sallan juma'a da shi, wanda kuma ya so ya koma wannan idin ta masa rungumin sallan ainihin juma'a, amma fa dai kawo azab, saboda ci juma'a farilla ne, idi kuma sunna ne. Don baka yi sunna ba ba biya. Don yanzu don baka yi idi ba za ka biya idi? Don ban je na samu idi ba dan zo in ce dan biya idi, wajibi ne biya idi a kaina, amma mai samu juma'a ba wajibi ne azhar. Wajibi ne mutum ya yi azhar idan bai samu juma'a ba, wajibi ne wannan, wajibi ne, wajibi ne kai azhar, saboda ita farilla ba ta faɗuwa sai dai akan mutum da bai da lafiya na sananin rashin lafiya sosai. Yawwa. Sai kuma hadisi na biyu wanda annabi yake faɗa mana, hadisi na biyu hadisin Abu Huraira, in ka duba Ibn Majah hadisi na 1311, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala qad ijtama'a fi yawmikum hadha idaini faman sha'a ajazahu min al-jum'ati wa inna mujamma'una. Kaji ko? Hadisin yana cikin Ibn Majah hadisi na 1311. Hadisin Aba Huraira yake cewa annabi ya ce idan idi da juma'a suka haɗu, idi da juma'a suka haɗu, faman sha'a ajazahu min al-jum'ati, wanda ya so idin ta isar masa ga juma'a, amma fa dai azhar. Amma ya ce mu wa inna mujamma'una, amma mu da mu yi juma'a. Annabi sai ce amma fa mu da mu yi juma'a. Okay, kai kuma sai ka zo ka zauna ka ce kai ba za ka je juma'a ba saboda me? Saboda ai an ce maka idan mutum ya yi idi, idi zai ɗauki juma'a. Ta ina wannan abin da yi? Ta ina? Malamai ku ji tsoron Allah, ku faɗa mutane gaskiya don Allah. Kai ba za ka gane gaskiya ba sai idan kana karatu. Zaman ka haka kawai kana ɗaukan fahimtar malamai, za ka dinga ta shirme ne kawai wallahi. Saboda jahilci ba uzuri ba ne ba, ka nemi ilimi akan duk abin da za ka yi. Ba yadda da a yi sunna ta ɗauke farilla ba zai ba, wannan shine gaskiyar magana. Yauwa, hadisi na uku shine fatawar Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, wadda ta zo cikin fatawar Sayyidina Aliyu, yake cewa qala Aliyu radiyallahu anhu idza ijtama'a al-idaini wal jum'ati fi yawmin wahidun ijtama'a fihi salatin wahidin. Kaji ko? Sayyidina Aliyu yake cewa idan juma'a da idi suka haɗu, juma'a da idi suka haɗu ko to a rana kuma guda ɗaya, to da ka ɗauki ko ka yi juma'a ko ka yi azahar. Ya ce ijtama'a fihi salatun wahidun, da ka ɗauki abu guda ɗaya. Bayan ka yi idin, idan kana da uzuri na tafiya wani guri, to ko gurin yankan ku ko wurin wani hidiman ku na bikin ku wannan, to ku je, amma fa da ka yi ko juma'an ko ka yi azahar. Bayan da a ce dai kawai idi ta ɗauke maka juma'a da azahar, wannan ba zai yi ba. Duk malamin da ya ce maka ba za ka yi juma'a ba, ba za ka yi azahar ba, to nan ƙarya yake yi. Eh, nan ƙarya yake yi. Kowa ya faɗa maka ce duk iliminsa ƙarya yake yi. Ƙarya ne wannan kan. Eh, ilimin kwali fa, amma ba wai ilimin asalin ilimi ba. Akwai ilimin kwali ai, masu ƙaryan ilimin kwali, to da su muke magana. Ƙarya suke wallahi. Duk mutum da ya ce maka wai juma'a takan idi takan iya ɗauke juma'a ta ɗauke azahar, wannan ƙarya ke. Kowaye ne ci akan wannan matsalan, a shirye muke mu ƙarya ke. In kuma ya musa mu tattauna akai, ƙarya ke wallahi. Idan ka duba fahimtar malamai In ka duba fahimtar malamai akan wannan matsala, akwai Imamu Ibn Hazmi, shi yana masabar zahiriya ne, shi masabarsa ko a cikin littafinsa Al-Muhalli bil Taharimi Shari'ati ko Al-Muhalla bil Athari, Al-Muhalla bil Athar, juz'i na 2, shafi na 38, yake cewa wa farbul jum'ati la yasqudu bi halli la bi yawmil idi wala bi ghairihi. Yake cewa wa farbatul jum'ati, ita farillan jum'a, la yasqadu bi halli, ba ta faɗuwa ga wanda yake cikin, wato ga wanda muhallin juma'an ke cikin, wanda yake cikin muhallin juma'a. Shi yasa ake faɗa guda juma'a tana da karamcin juma'o'i, ka gane ba kamar yanzu ba. Wadda ba a kauyensu akwai juma'a, shi juma'an ba ta faɗi a kansa ba, ko ita idi ba ta kayar da juma'a ko wani abu, ko idin ko wani abun idi ya ainihin mai kawar ma da ainihin juma'a, sai da wani uzuri na shari'a, sai da wani uzuri na mai na shari'a shine dai kawar maka da ainihin mai da ainihin juma'anka. Kuna fahimta ko? Yawwa, yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Sai ka duba Imamul Kasani, mashabal Hanafiya ne shi, cikin littafinsa Bada'a as-Sana'a fi Tartibi Shari'a, juz'i na 1, shafi na 261, yake cewa wa iza ishtama al-idaini wal jum'ati fi yawmin la taskadul jum'ati an halil amsar. Yake cewa idan idi da juma'a suka haɗu a rana ɗaya, to ita juma'a fa ba ta faɗuwa ga mutanen gari, ga mutanen gari waɗanda suke da juma'an, juma'an ba ta faɗuwa a kansu. Wannan shine gaskiyar magana. Idan ka duba malami na uku shine Imamu Ibnu Abdul Barri, masabar Malikiya ne, masabar mu ɗaya da shi ne. Cikin littafinsa Al-Istizkar, juz'i na 2, shafi na 46, yake cewa wa shima'ul fuqaha'u, yake cewa malamai sun yi ittifaqi ala annal jum'ati faribatu, akan juma'a fa farilla ne muta'ayyinatun ayyininiya, wala taskadu, ba ta faɗiwa bil idi, saboda idi, liman talzumuhu jum'ati, ga wanda idin ya dawo wajibi a kansa. To ya kai an ce ayi addini da dalili ko? To wannan shi ne dalili. Juma'a ba ta faɗuwa haka kawai, juma'a ba ta faɗi kanka ba. Akramaka Allah, kar ka je idi ka zo ka kwanta a gida ka ce ba za ka yi juma'a ba, ba za ka yi azahar ba. Kuskure ne ma cewan ba za ka yi juma'a ba, kuskure ne, saboda dalilin da zai sa a ɗauke maka juma'a, kai dalilin bai hau kanka ba, saboda juma'o'i ko ina juma'a ne yanzu. Saboda ba yadda da ce kuma wai saboda kayi idi juma'a ta faɗi, wannan ƙarya ce, wannan ƙarya ce, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Malami na huɗu shine Imamun Nawawi. Ka duba cikin Mashmu'ul Shari'a na Abu Ishaq Shirazi. Yawwa, shi ma yake cewa me? Yake cewa wa iza wafaqa al-idaini yawmal jum'ati lam yasqutu faribatil jum'ati. Imamun Nawawi, wa iza wafaqa idaini yawmul jum'ati lam yasqutu farbul jum'ati. Yake cewa idan idi ta aukuwa juma'a, ta zoran juma'a ta aukuwa juma'a, yake to falan yasqutu farbul, ba ta me fadar da farillan juma'a. Wannan ya rage naka, ko ka yi imani da wannan, ka yi imani da wannan, amma ni na faɗa maka, ban ce maka dole wajibi sai ka je juma'a ba, amma dai azhar na kanka, azhar na kanka. Wannan shine gaskiyar magana. Ka je ka duba abinda malamai suka kawo. Mun kawo ma malamai guda huɗu akan wannan matsala. Mun kawo ma Imamun Nawawi, mun kawo ma Ibnu Abdul Barri, mun kawo ma Imamul Kasani, mun kawo ma wato Ibnu Hasman. To waɗannan duka malamai ne, kuma hadisai da muka kawo duk ba wai hadisai suna guda ma cewa ka bar sallan idi ka kai juma'a ba, wannan ba zai yi ba. Yawwa, sukan ɗauke ma wasu juma'an, amma sukan yi azahar lokacin da ake da ƙarancin juma'o'i. Amma bayan da a yi tsakaninka da juma'a bai fi gida biyu ko uku ba, ka je ka yi idi a outside ɗin gari, ka dawo ka ce ana sallan idi. A je ka yi idi ƙarfe 9 ko 10, ka dawo ka Hutun awa 2 ko 3, sannan ka je an kira juma'a ka ce kai ba za ka je ba. Wannan ƙarya ce wallahi. Wannan ƙarya ce ba ta yi ba. Wannan fahimtar ƙarya ce. Wannan fahimtar ba daidai ba ne ba. Wannan fahimtar babu hujja. Eh, babu hujja. In ka ga dama ka yi idi ko ka yi juma'a. Ka yi juma'a ka yi ko kuma ka yi azhar. Amma fa ga waɗanda suke da karan, ga waɗanda suke da waɗanda juma'a suke da nisa da su, ba waɗanda juma'a nake kusa da su ba. Yauwa, kuma da akwai ƙarancin juma'o'i, to su aka ma rangwame. Eh, wancan rangwame na wanda juma'a suke da nisa da juma'a ne, ba kamar mu a zamanin mu na yanzu nan ba. Yauwa, ku zo ka ku dinga ta raba kan mutane, a dinga ga gaskiya amma sai a kita kowa ya dinga ba da fatawa akan abun da ba haka ba. Ai wallahi bai kamata ba ma yanzu a dinga idi, a dinga ma bayani akan idi, ko idan maulidi ya zo a dinga bayani akan maulidi. Wannan duk ya kamata ce an wuce wannan gudun. Fatawoyi an riga da an bayar. Kawai ka ɗauka duk wanda ya ma shi kenan. Amma dai kada ka yi da ce saboda ka yi juma'a, saboda ka yi idi, ba za ka yi juma'a ba, ba za ka yi azhar ba. Wannan ganganci ne. Kai ganganci ne ma barin juma'a ma. Ganganci ne. Ɗan Najeriya bai da hurumin barin juma'a, saboda ba dalilin da zai saka bar juma'a. Ai ba ce ma barin juma'a sunna ba ne ba. Ba ka ce za ka aikata wani sunna saboda samun wannan ladan sunna. Astaghfirullah, astaghfirullah, subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Muna da labari akwai wasu mutane wai su ‘'yan Tijjaniya ne.